Assalamu alaikum mai saurare, barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka, sannunmu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. To dai yanzu wani abu dai yana shirin dai faruwa. Dan bayan gaskiya da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano, da shi da mai gidansa shugaban ƙasar Najeriya gaba ɗaya Janar Muhammadu Buhari, sun fito sun bawa 'yan Najeriya haƙuri akan duk abubuwan da yake faruwa a ƙasa da kuma abubuwan da suka yi. Sun ce a yafi juna don su yanzu suna gab da sauka ba, a inda ta wani ɓari guda kuma za ma mu ce ma sun sauka ɗin. Don a yanzu dai ɗan wani lokaci ne dai kaɗan ya rage dai su sauka. To amma dai mai saurare, kafin wannan dai, idan wannan ne zuwan ka tashan nan na farko, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne kawai zaka dinga samun labaranmu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare. Gaskiya wannan abu da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito yake cewa wai tabbas wai dan Allah duk abin da ya yi a yafe mai, da kuma abubuwan da ya yi ba da saninsa ba ko kuma da saninsa, ya ce duk a yi haƙuri a yafi juna. Inda wannan magana ta ɓata wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso rai, har shi ma ya fito ya yi magana akan wannan abu, yake cewa a haka wai shine wai gwamnan wai jihar Kano za a fito wai ana cewa wai a yafi mutane, kuma bayan ka san ka cuci mutane, ka yayyanka filayen mutane, ka siyar da filayen mutane, kuma sannan bayan wannan ma ana kwana da ishirwa da yunwa, don a wasu yankunan tabbas a cikin jihar Kano babu ruwa, ga ruwa ga babu wutar lantarki, duk abubuwa duk sun dagule. Kafin a kawo ruwa sai ka ga yanzu an kusa yin sati ɗaya a ciki, ko kuma a mafi wani zubin ba ma a ma kawowa ba ma gaba ɗaya. Kuma an ce tabbas Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya san da wannan matsalolin. Amma dai a ta wani ɓari guda kuma masoya Dr. Abdullahi Umar Ganduje suna bayyana wa 'yan Kanawa suna cewa tabbas Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi aiki, sai bayan saukarsa za su ga haka. To amma dai mutane da yawa suna ta amanna akan Abba Gida Gida, tabbas in dai ya hau wannan mulki za a ji daɗi a nan jihar Kano. To amma dai mutane da yawa suna cewa bayan kuma a ta wani yanki guda kuma mutane da yawa wa'anda ba masoya Abdullahi Umar Ganduje ba, wa'anda za dai mu kira su dai da wani dai abu dai na daban, sun fito suna daɗa yin magana a kai, suna cewa wannan cikin halin bala'i da masifa da aka danna su a ciki, kuma sannan wai har ya iya fitowa ya ce wai a yafe mai. Mutane da yawa sun ce wannan yafiyar wallahi ba za su yi ta ba. Kawai daman dan ya ga ya kusa sauka ne, kuma dan ya ga ba su ci wannan zaɓe na 2023 ba da suka tsayar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. To amma dai mai saurare, kana shan labaran ne daga wannan tasha ta mai albarka. Mai saurare, sai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha.